Zauna, zauna, samu wuri.
Waye ɓarawo?
Ye?
Eh.
Wallahi ba.
Au, ka manta munafuncin da kai ka je ka ce ma oga barayi ne mu sata muke yi?
Billahi haba ke ma kin san.
Munasiri, muna ganin mutuncinka? Ku dake shi idan ba zai faɗa ba.
Bacci mai ƙarfi shi ke sa a yi mai shari.
Me ya faru? Me muku? Me muku?
Zuwa ya wurin oga ya mana sharri. Ya mana sharri.
Rike gaban ka zan dafa.
Garejin
Oke, wata kenan ka zamo munafiki ko? Ka zamo munafiki, ai kai ne ɓarawon ma ba wani ba.
A'a, ku yi haƙuri. Ai ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne wallahi.
Ga wata mai kwari zaune a garejin mata.
Gulma da munafunci abin yi ne ga
Ganin ka ga munafiki.
A'a, da Allah ku yi Kaɗan ka gani.
Magana za ka yi? Magana za ka yi?
Kakkai magana, kakkai magana, kakkai magana.
Dan sa ko sun ko sun ko sun fiye. Yawa sun fiye. Yawa. Rike wannan tana. A sun fiye, sun fiye, sun fiye. A sun fiye sosai ne. Ba ni wannan. Yawwa, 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 yawwa. A sun fiye, zan miƙo miki ne yanzu. Kina ya?
Za ka ga sun kuwa.
Eh?
Kai?
Eh? Ya kai?
Kai, magana nake. Me kake ci mata?
Kamar ya me nake gaya mata? Gyaran mota mana nake koya mata.
Me kake da ita a nan har ka ɗaga bone?
To ba wannan mota ce ba ta da lafiya ba, ina zan kai ta in gyara?
Aikin kake koya mata a haka?
Aiki Kamar
Kai me ka iya? Yaushe ka zo nan har da zaka koya ma wani aiki, kai me ka iya?
Ba abin da na
Idan ana maganar ma'aikata cikin garejin nan, kai kana ciki har zaka zo ka ce ka koya mata kawai dan ka ga ta ba kuma fuska. Da Allah kin ga wuce ki haka.
Kamar a kinga. To zan zo. Me haka?
Zaka zo?
To
Ina ma magana kana cin min zaka zo? Ka san halina. Ka san halina kan baran ma da haƙora.
Kina ji? Ni fa wannan abin duk da kuke mun gaba ɗaya ya fara isata. Idan kuka yadda a garejin nan na burkice fa za a yi kitimurmura fa.
Ka fi kowa sanin halina cikin garejin nan. Ka fi kowa sanin halina.
Bari ki jin faɗa miki, ina zuwa.
Na karya ma yatsa ba a gwada man yatsa, je ka tambaya ka ji wallahi.
Duk lokacin da na rikide a garejin nan, To
Tunda na taso unguwar mu ba a ɗaga yatsa a nuna min yatsa ban karya ta ba. Idan ka isa ka sake ɗaga yatsar ka, idan ba yana koya maka na fi ka rashin hankali. Ba za ka gaya min ba? Ok, magana kake so. Oga, oga, oga!
Me ya faru, lafiya ce?
Ya gaya maka.
Ki yi min bayani mana, me ya faru?
Oga, abin da ya faru. Kira ina wannan sabuwar yarinya na kai?
Ki gaya min Me
Sake to ta sake ni mana.
Ina wannan sabuwar
ya faru?
Ni ma ta sake ni.
yarinya da ta zo aiki a nan oga. Zuwa ya daga bonnet ɗin mota ya kira ta.
Sake shi tukuna, cika shi. Me ya faru?
Wannan sabuwar yarinya da aka kawo ta aiki a nan oga. Ita ce ya kira suka tafi can ƙasa ya je daga bonnet ɗin mota wai yana koya mata gyara. To shi me ya iya oga, yaushe ya zo garejin nan da zai koya wani gyara?
To kamar ya?
Saurara. Shi ne a ƙarƙashin mota ko ita ne?
Shi ne a ƙasa.
To da sauƙi. Amma abin da yana so ka sani. Kai yaushe ne ka iya gyara moto da har zaka koya wani yarinya?
Oga, an kawo mota. Yarinya ta zo ta ce min ga wata mota ce an ɗaga samanta. Na ce bari in je mu gyara tare. Muka je, ina ƙasa tana sama, ina cewa ta miƙo min.
Ke da ita waye zai gyara moto din?
Ni nake gyara, tana miƙo min spana a ƙasa.
Ƙarya yake oga, shi ya ɗaga bonnet ɗin mota, ƙarya yake. Da ban ganka ba ne zaka gaya min wata magana. Wallahi ƙarya ne.
To kai ka tsaya. Kai aikin ka wannan gareji har yanzu fa bai wuce shara ba. Kuma yaushe ne har ka iya ka je ka daga bonnet ka ce za ka gyara inji har ka kira yarinya za ka koya mata? Ka gani abu da suna gaya min akan ka yana yawa. Sun gaya min kana biya kana biye biye kana leke leken su. Kuma yanzu ka zo ka ɗauki sabuwar yarinya ka tafi da ita bayan mota. Kar in sake gani.
Oga, ni fa ina ganin wani ɗan laluman da ya so ya yi mana da bai samu shiga ba, bai samu fuska daga wurin mu ba, yasa da ya ga ita sabuwar fuska ce ta zuwa nan, bara ya yi mata.
Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne.
Oga, kaga abin da kuma nake so na ƙara ma bayani akai oga.
Saurara.
Duk kai da Allah ana magana
Ai oga munafurci ne.
Ke, kin gani, kar ki damu, ka je kai ka
ka rufe min baki. Kowa rasa
Amma ai wa'yansu tsofin banza ne.
zauna. Ka zauna, ina magana da kai.
Ka shiga hankali. Ka gani abu da ya sa na doke ka aiki. Saboda yanda kake ne. Da ka yi bara gwara ka zo ka yi mana shara a gareji.
To oga, shara ai kaga zan iya share inji ma.
Da haka in ka yi biyayya, in Allah ya taimake ka sai ka yi ka koya aiki. In ka yi aiki ka huce wurin. To yanzu kuma ka zo suna gaya mun matsalolinka da yawa. Su ce kana bi su, kana leke su, in suna aiki kana bi su. Wannan ba kyau, kai shara za ka yi tukuna. In ka bauta wa gareji daga baya ka koya aiki. To kuma su ne za su koya maka aiki, ba ni ba ne. Ni ba ruwana da in koya maka wani aiki. Su din da suna kana fada da su, a gun su za ka koya aiki.
Ai oga, sharri ne yayi yawa.
To yanzu an gaya min yarinya sabuwa ta zo ka ja ta bayan mota.
To amma ni oga gaji gaskiya wannan yarinya har ga Allah munafurcin da take mun gaskiya yana yawa. A raba ni da ita ko kuma gaskiya za a iya samun matsala. Magana ta Allah. Kana ji fa magana da take faɗa, wai saboda sabuwan zuwa ce zan yi abin da ba daidai ba.
Ba matsala, ka je ka yi aiki.
Yanzu bari in je in shiga ban ɗaki.
Me za ka yi a ban ɗaki? A'a. Ka doka tsintsiya ka share gareji kana magana, ka duba ka gani. A'a. Ma kullum kana magana ban ɗaki, ban ɗaki, ban ɗaki ne ofis ɗinka ne? A'a. Haba. Wannan mahala kullum ya yawa wallahi. Yaro, yaro sai ka ce aljeni. Kai, ina a Rabi, ke kawo min sufana mana. Haba. Na samu ina yin bacci kuma sun dame ni da wahala. Haba da Allah.
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai rata wa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir a ranar 16 ga watan Oktoba. Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai gadar Dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Haba, yanzu a ce kamar garejin nan a ce yadda yake da girma da komai, amma kun bi kun lalata gareji, kullum ba ku iya yin wani aiki wanda ya kamata. A ce yanzu mutane kullum suna kuka da shi saboda Allah, kullum ba ku da aiki sai dai ku rinka siyo wa mutane mai wanda yake ba shi da kyau, ba shi da inganci, mutane suna kuka.
Ranka ya daɗe, wallahi ba laifina ba ne. Kaga wannan duk sanda muka bashi kuɗi muka ce ya sayo mana kamfani mai, ma'ana na kamfani ABY Lubricant, kawai zuwa ake samu ɗan aune ko ije ɗau mai mis da kokon nan yake ebo mana. Kullum rigima, mota da ta hau titi ta ringa tututututu kenan. Wannan Kaga irin wannan ina ruwan mu.
Kai dan laifin kai.
Ake fama da shi wallahi. Duk kai kake cutan mu wallahi. Laifin.
To ai ba a bani na mashin.
A gaban uga kake faɗa ka?
Kullum ina gaya muku, idan kun tashi za ku sayi baƙin mai, ku rinka zuwa ABY. Muna da baƙin mai ingantacce wanda ABY company suka tanade shi domin ƙananan mota. Wannan ana sa shi ne domin ƙananan mota. Idan kai wa mutum juye da wannan, insha Allah to ba zai zo ya yi ma kuka ba. Wannan shi ma yana daga cikin man da ake yin juye da shi, shi ma ABY, a kamfanin ABY ake yin sa. Za ku siye shi ku yi wa mutane juye. Duk da gingimin da ake yi a kamfani ba za ka ga ana yin su ba. Kullum ina gaya muku ya kamata ku rinka gyarawa. Wannan kuma mota mai gas, babbar mota mai ɗiban kaya. Idan ka bai mai babbar mota wannan, daga nan har Lagos har Kilalun Kwan idan zai je da motarsa, insha Allah ta'ala har sai ya dawo sannan bai sake juye ba. Ya kamata ku rinka kiyaye wannan. Wannan kuma giya ce ta babban mota mai ɗiban kaya. In dai aka yi juye aka sa wannan a cikin giya box ɗin mota na babban mota, to ba za a yi kuka da ku ba. Ya kamata ku dawo da inganci da darajar wannan guri namu. Wannan kuma yan adaidaita da sahu, babur mai kafa uku. Ai kun san shi ko?
Kenan Aliyu sau kenan.
Yawwa, daidai da sahu. Ka san shi ko?
Keke napep.
To keke napep. Yawwa, ashe kana sani kenan wani lokacin kai. Yawwa, ina yan babura suke? Yawwa, to kaga wannan za ku iya yin amfani da shi wajen juyen baburan ku. Za ku sami injin ku zai yi karko. Ku duba tambarin ABY Company saboda kar a samu matsala. Wannan shi ma yana daga cikin wanda za ku iya yin juye akan mashinan ku. Za ku samu baburan ku za su inganci kuma za su daɗe. Kaga wannan shi ma haka, ku duba kamfanin ABY za ku gani. Ku duba sosai fa saboda kar ku zo kuna rigingimu da waɗanda suke kawo muku gyara da kuma naku baburan. Don haka a kiyaye wannan.
Ai rigima ta ƙare.
Yawwa, wannan shine. Kai ina ƙara ja muku kunne. Ku duba wannan tambarin ABY.
Wallahi an daina.
Ai an daina wallahi.
Maza maza kar a sake yi.
Wallahi ranka ya daɗe, mu mun san ABY shine mafitar masu abin hawa. In dai za ka yi amfani da shi, su ba sa mis, su nasu ba kamar koko ba ne, ba komai kamar kunun tsamiya ba ne.
Shine. To mai daidai da zamani.
Alhamdulillah, ABY Lubricant.
Wallahi baka isa ka zama sanadin kashe mun gareji ba. Sai na tura ka je ka siyo min mai, sai ka je ka siyo min wani mai banzan mai, wallahi gwara a zuba man gyaɗa.
Ba ka biya na rage na mota nake.
To daga yau na gaya ma dai, idan dai ba ABY ba, mu ba mu yarda da wani inji ma bai yarda da wani mai ba in dai ba ABY ba. Shine man da zaka zuba kai sati 3 kana da babur baka ƙara wani juye ba. Amma ka je ka siyo man da kwana 3 babur ya fara hayaki. Mutane suna ganin cutar su muke, ƙarya ne wallahi. Alhaji, wallahi wannan yaron zalunta ta ake yi. Yanzu wanda ya dube ne mun wani duka a nan gurin kwana na 3 ban motsa ba.
Yauwa, don haka daga yau kar in sake jin wani ya kawo mun kuka ko ya kawo mun ƙorafi. Ga huluna na kamfanin ABY, ku yi ƙoƙari ku yi amfani da su, zai zama ungwanan zo ka karɓa.
Lubricant
Ƙaran ke.
Maza ku yi amfani da shi, gashi nan ga hulunan kamfanin ABY, yawwa, Nigerian Limited.
ABY Lubricant ko?
Wannan shine. Ga mai gyaran mashin ba shi wannan, maza shi ma ya amfani da shi, kar in sake jin wata rigima daga yau da mutane ba.
To wai Alhaji na ce, shi wannan na mahin za a iya zuba a kace keken guragu?
A'a, wanda za a sa wa kace keken guragu za mu yi shi sai nan gaba tukunna.
Za a yi shi.
Insha Allah nan ba da daɗewa ba.
Gaskiya ne.
Waɗannan dumai ne wanda yake za a sa babura masu kafa biyu, za a sa wa a daidai da sahu na babbar mota da kuma na mota mai wadda ake zubawa gas. Ka fahimta?
Na fahimta ai.
Yawwa, wannan shine, kar a sake yin daban kwalo kamar yadda kai a baya ka je ka rikita min gareji. A zo a ta rigima, ana kawo motoci ana rigima, injinan su suna mutuwa.
A ba za a sake ba. A ba za a sake.
Ranka ya daɗe.
Ai a tuna da nakashashin.
Yawwa. Rabi! Rabi!
Na'am.
Kina ina ne?
Bacci mai ƙarfi shi ke sa a yi min shari.
Complain ya yi yawa na mutane.
Kyan tafiyar nisa tsakai in za a yi sauri.
Rabi, me yake faruwa a garejin nan? Gareji ya bi ya lalace saboda Allah. Kullum ana complain cewa kuna yi wa mutane abubuwa wanda yake ba su da daɗi a gareji. Motoci an kawo gyara kullum mota, duk wanda ya kawo gyaran mota sai ya koma yana complain cewa kaza abu har ya wuce gurin manaja, ya je har ofis ina ya same ni saboda Allah, Rabi.
To ai duk wanda ya kawo mana motar shi dama a lalace ya kawo mana ita. Idan mun ga ba za mu iya gyarawa ba, za mu bashi motar shi ya tafi da ita, mu ci mishi ba za mu iya gyara.
A'a, to ai babban abin da yake baku matsala, kun kasa gane amfanin wannan.
Wannan na kamfanin ABY shine man da ya kamata ku rinka yi wa mutane juye. Insha Allah babu yanda za a rinka yawan complain, motocin mutane ba su rinka lalacewa barabi. Ya kamata a kiyaye wannan, amma complain din yayi yawa a ce ya bar gurin manaja ya kai har cikin office. Wannan abun bai yi min daɗi ba. Ya kamata ku gane wannan man ABY company su ne suke yin sa. Wannan shine Rabi, a kiyaye wannan.
Za mu kiyaye.
Yawwa, a kiyaye wannan da Allah da kyau sosai. Da Allah ki gaya wa sauran abokan aiki.
Za mu kiyaye.
To wannan shine, ku kiyaye.
Za mu kiyaye.
To shikenan.
Ba kowa. Ba kowa. Ba kowa.
Yawwa, masha Allah.
Menene?
Ina za ka kai shi?
Masallaci zan.
Masallaci za ka je da batirin mota?
A'a, ba wai ba su da janareto ba.
To me za a yi da shi a can?
Na ce kawai ma gyaran mota zan.
Gyaran mota a masallaci. Dama kai ne idan na aje batirin mota kake zuwa kake ɗaukan mun?
Fentin za a yi ai fari.
Fentin za ka yi mai batir?
A inji na zan kun sa batir din kunna fentin.
Kaga haka ranar na gama gyara mota na je zan tada mota na ji mota shiru. Ashe kai ka ɗauke min batirin mota.
Wallahi wallahi ba ni ba ne. Ai kisan to hannu da yawa.
To waye?
Ni dai wallahi ba ni kisan ba halina ba ne ba masa ta kayan mutane. Ba hali wallahi.
Me ya kawo ka nan gurin? Ba gyaran ba fenti kake yi ba? Me ya kawo ka gurin gyaran mota?
To na
Ka san Allah in na sake ganin ka inda nake aiki.
Eh.
In na sake ganin ka a nan gurin ba fentin mota na ce ka zo kai min ba. Sai na maka abin da baka tunani, sai na maka yekuwa na tara maka jama'a.
Na yadda. Na yadda, na yadda.
A gurin nan. Ka ji ni ko?
Eh, na yadda.
Ka ji ni ko?
Na yadda.
Ka mu kai ka wuce. Jibe shi. Batir ka zo ka ɗauka ka tafi masallaci da shi. Kana nan ne?
Bacci mai ƙarfi shi ke sa a yi min shari. Kyan tafiya nisa za ta yi in za a yi sauri. Duka suna na tilas ya yi kauri.
Me kake yi a nan? Wai ba masallaci ka ce min zaka tafi ba ne?
Daidai ba. Ga wata kyakkyawa, ga wata can kuma mai ƙawa. Ga wata mai ƙwari zaune a garejin mata.
Kafin mai kafa ɗaya gudu.
In dai ta ɓangaren aiki ne.
Ai na san ka san inji.
Wallahi ai in dai
Kai Allah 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 ya taimaka.
Allah ya aminta.
Ka ce wani kai a nan kana buga aiki.
Wallahi ai so nake kawai.
Saboda ai musamman ne maka tanaji na musamman saboda na ga aikin da kake ya kamata a taimake ka.
Ba gaskiya ne.
Wallahi tallahi kaga wannan ya kamata a ce ka taba ko?
Oh, wai lemo ka kawo
A dole ai irin wannan aikin da kake aiki ne na kirki, dole ne a taimake ka kai ma da kake taimakon jama'a.
Gaskiya ne.
Maza maza ka shanye rabi, in ka sha rabi in Allah ya taimaka za ka ji ƙwarin jikinka.
In sha rabi ma.
Eh wallahi maza ka sha.
Gaskiya ne.
Maza sha rabi ba komai.
To kon bari ma in ƙarasa ne.
A ka sha kai ba ka zai ƙara ma kuzari.
Sha Bismillah.
Ƙara ma kuzari ƙwarai ko zai taimake ka. Yau ɗan banza wannan za mu kuɗi wannan Allah za ya je ƙasar nan, wannan ƙasar da ai mai kusumbu a waccan ƙasar yanzu za ka yi arziki. Ta ƙare. Yadda mutanen ƙasar nan suka ce irin wannan suke so an ce bayan gwal. An ce gwal ba kai ba ka da yayi na ai kai da kanikanci har abada yadda ake yin kuɗi da ake neman ku ake ido rufe. Ai ido rufe ake neman ku. Wannan ka kai ƙasa gini kai. Wannan Allah ya taimaka. Wannan kai ƙasar nan yake nan da ana muluniya muluniya ɗan guda. Yanzu bara in je kira ne ba mai adaidaita sahu. Duk yadda zan yi arziki yanzu na gama ina zuwa yanzu wannan ƙasar waje ka jana daloli wannan kusumbin na duk kuɗi ne. Yawwa mai adaidaita sahu. A Alhaji wallahi billahi azimin yadda kace ɗin nan hoton da ka turo sak hagun nan ita ce take hanya ke tafiya haka kuma da ɗaya ke riƙewa kuma kaga usumbin ɗimeme ne.
Ƙwarai ko.
Gwalle a cikin usumbin dama to Kaga Alhaji, in dai za a yi magana ta amana, za a yi magana ta hankali, za a yi magana ta natsuwa, to ina so in tabbatar maka da ni da kai mun yi arziki wallahi. To a ƙasar waje a jirgin ruwa ke ɗora su kenan a fitar da su. To billahi azimin za mu yi arziki. Kaga ina ga kaga haka haka yake tafiya wallahi. A hakan nan. A haka yake tafiya. Saboda haka Alhaji, babur din ma yanzu zan je in taro yanzu haka, yanzu zan je in taro babur din, ka kwantar da hankalinka. Abin da nake so ana zuwa da ya ƙarasa kai idan ya yi maganin bacci. In aka ƙarasa kashe shi kawai ɗora shi za a mota ƙanƙara sai ƙasar waje.
Alhamdulillah, ina zuwa kasuwa ta zai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na daure shi yanzu abu. Ko wani ya san dama an yi abu. Ina su billahi da ya ɗauke shi.
Sai ka je ka gudu ko?
Wallahi
Ana aiki ana gareji.
ba guduwa zan ba.
Mutane suna aiki. Kai, me wannan? Menene wannan? Me wannan ki doka?
Kai, ina zaka?
Kai, me wannan ka doka? Injin mota ka doka zaka siya?
La ilaha
Wallahi ba sayarwa.
A'a, duk abu da kana samu a gareji bai sheka ba sai ka sata injin mota.
illallah kai.
A'a, gyara zan kai.
To na Mercedes zai ko da ina ne zaka kai shi gyara?
Sauke sauke ka sauke.
Zaka kai gurin mai kilo. Ka kucin gani.
A garejin mata wa ya sako babban
Kai barawo ne kenan.
Barawo ne.
Dama sun gaya mini me wannan ne?
hira. A girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba.
Ki kunce shi mu gani. Sun gaya min kuna kai mana kaya gurin mai kilo.
Garejin mata, a garejin
Ha? Kana doka mutum ka sata kuma?
Waya waya la ilaha illallah. Wallahi bara mutum ne kai.
Wallahi wallahi ba ni na sai ba, inji ne.
Ka koma sata mutum. Duk abu da kana samu a gareji bai sheka ba sai ka ci kuɗin mutum.
Kai barawo ne.
Abu da ana fada a Onata ana siya mutum shine ka doka zaka ji ka saya, me zaka samu a duniya?
Bara bara ba ba ba.
Me kana nema a duniya?
A garejin mata wa ya sako babban hira. A girma mai ratawa.
Ni ne na kamar kina
Ƙawata kuma aminiyata.
Ya Allah, wannan mafarkin da na yi, Allah kar ka sa ya zama gaskiya.
Haba amma me na yi maka?
Ko da na yi hakan ne saboda in yi muku abin da kuke so.
To ni ba na so idan kuma ba haka ba.
Halisa ita ce za ta dace da zaman mu.
Ni na auri ƙawarki.
Menene abin haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure.
Duk wanda na ga ya iya ruku to shine mijinki.
Wani ma tukuna yaushe ma na haifi mahaukaciya ne ban sani.
Ni dai kawai abin da na sani shine na san ina son ki, ko kuma so nake aure ki.
Kawai ka fita daga harkar ta karɓi da ita, kawai ka zo mai rayuwar mu.
Da mana Khalisat.
Mama, rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata?
Wace hanya zan bi na daina jin raɗaɗin rashin haihuwa? Za mu kauce hanya ta wucin gadi.
Wannan magana ta kau.
Na shiga uku. Asiri na ya tono.
Shikenan sai yadda ta da kai. Ki fita ki bani waje.
Kalisa ce fa.
Ce miki ne dama na samu taɓin ƙwaƙwalwa? Bare ki ce ba zan gane ki ba?
Ni ban ci amanar.
Kare ni sharrin zuci.
Mijin Aro zai zo muku ranar 2 ga watan Mayu shekarar 2024 a manhajar YouTube mai suna Gano Movies.
Mijin Aro.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center.
Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi, tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta, tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani, mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.